Hali 'yan gudun hijira suke ciki a jihar Zamfara, kuma wani mataki ya kamata gwamnati ta ƙara ɗauka a kansu? Sanin kanku ne cewa 'yan gudun hijira akwai su da yawa a jihar Zamfara, kuma gwamnati ne ta shuɗe baya ba ta iya duban matsalolin da suke ciki ba, ba ta ma yi dubu a kan matsalolin al'ummar jiha ba daban-daban waɗanda suke da matsaloli kala-kala, balantana 'yan gudun hijira da ba su da yadda za a yi su kai kukansu zuwa gwamnati, sai dai duban da gwamnati ta yi zuwa gare su. Kamar yadda ake kallon 'yan gudun hijira a jihar Zamfara zamanin baya, za a ga ɗan gudun hijira wanda kallonsa kawai in kai sai ka masa kuka. Yanayin yunwa da tashin hankali na rayuwa gaba ɗaya ma yana kashe su, suna fita hayyacin, suna cikin matsaloli kala daban-daban. Har Allah ya kawo wannan gwamnati da take ci yanzu, wadda ta yi duba zuwa ga matsalolin da 'yan gudun hijira suke ciki kuma ta masa sutura, wanda ɗan gudun hijira ne za a ga an yi hoto da shi da gwamna an ba shi gida. Ɗan gudun hijira ne za a ga an ba wa buhuhuwan shinkafa, kuma ba ta gida ba, ta waje. Ɗan gudun hijira ne za a ga an ba wa jari, an mishi maganin matsaloli da yawa, wanda hakan ya samu ma 'yan gudun hijira da farin ciki, ya yaye musu damuwa kala-kala, wanda sila haka suka dawo hayyacinsu, suka farfado daga dogo sumar da gwamnati da ta shuɗe baya ta jefa su, wanda hakan ya sa 'yan gudun hijira da yawa sun samu 'yanci da daraja fiye da ma wasu 'yan gari a jihar Zamfara. Wanda kuma akwai wani mataki wanda 'yan gari suka kawo ƙorafe-ƙorafe, waɗanda suke mu'amala inda 'yan gudun hijira ke rayuwa sun kawo ƙorafe-ƙorafe, kamar yadda muka bayar lambobin mu cewa a matsayin mu na 'yan midiya, duk wani ƙorafe-ƙorafe da al'ummar gari suke da shi akan gwamnati za su iya turo mana ta saƙon message ko kira su sanar da mu. To, ƙorafe-ƙorafe ya zo akan cewa matakin da al'umma suke bara a wurin gwamnati da ya kamata su ƙara tsaurarawa, wanda matakin an ɗauke shi, sai dai gwamnati ta ƙara naɗa kwamiti da za ta ƙara sa ido akan inda 'yan gudun hijira suke rayuwa da kuma sansaninsu, ya zama na sansaninsu sansani ne da ake duban duk ɗan gudun hijirar da ya fita ya dawo, ana duban fitar shi da dawowar shi da kuma al'ummar da ke rayuwa a cikinsu. Wanda mutane sun yi korafin cewa akwai waɗanda gwamnati tana gini su kuma suna roshewa, ma'ana akwai al'umma da suke gurɓata a cikin 'yan gudun hijira, wasu suna ƙoƙarin ma lalata rayuwarsu, wanda hakan da yawa za ku ga ko mafi yawancin 'yan ta'adda da suke damun al'umma a yanzu, mafi yawanci za ku ga jahilai ne, kamar irin mutane ne waɗanda ba su da ilimi, ba su da gaba ɗaya, ba su ma san menene daidai ba ko ba daidai ba, waɗanda yawancinsu ana samun musu ne ta wannan hanyar. Alhamdulillah, matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta Dabta Dauda Lawal Dare take ɗauka akan 'yan gudun hijira matakai ne da yana da girma, kuma matakai ne masu mahimmanci waɗanda an samu sauƙi kaso 70 ko 80 na matsalolin da 'yan gudun hijira suke ciki. Alhamdulillah, al'ummar gari ƙorafe-ƙorafen ku suna isa, kuma gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙari kamar yadda ta saba yi. Allah ya samu dace.